أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Yan uwa ɗaliban Hausa Jimatul Ulum da sauran yan uwa maza da mata wanda za su saurari wannan darasin ko su gani ta DVD, ina muku marhabin da lale da sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan darasi ne ɗaurawa ne, babu buƙatar wannan, za a ji kuma za a iya rikodin ko ba wannan. Za mu ɗaura ne akan darasin da muka yi shi a cikin azumi a santan mu ta dindindin a Gombe a azumin nan na bana na wannan shekara ɗin ta 2011, wanda yake daidai da shekara hijira ta musulunci 1432 a bana, wanda muka sa mai suna ilmul jima' fil Islam, ilimin jima'i a musulunci, wanda a Gombe mun samu zama biyu, kowane zama ɗaya ya ɗauke mu awa 1.5, wanda zama biyun ya sami awa 3. Mun yi shi a ƙarshen tafsirinmu na bana a Gombe. To kasantuwan bahasin gaskiya mun tattakura shi, mun faɗi abubuwa da yawa a can ɗin, amma bai ishe mu ba. Sai na ga cewa da yake yau a wannan shekara ɗin ta karatu ta dai wannan shekara ta 2011 da muke ciki, kasantuwan yau ne za mu fara darasa akhlaq a wannan marhala ɗin bayan dawowar hutun da aka yi na azumi, to za mu yi amfana da wannan mu cike wancan. Yau insha Allah za mu yi ƙoƙari zaman namu ya ɗauke mu kusan awa 2, wato zuwa ƙarshen dawam. Shi yasa na ce daga 4 zuwa 6, kamar yadda muka saba, dama mukan tashi ƙarfe 6 ne. To yau mu yi amfani da wannan ya zama mun kammala wancan bahasi din, inda ba mu samu mun tattauna ba mun cika shi, sai zama darasin cikakke wanda akwai buƙata na yin wannan darasi. Ilimin jima'i a musulunci, ni dai na so a ce ga wani auren fari a rayuwata wani malamin ya yi volunteer ya yi mana wannan darasin, mun amfana da shi. Saboda manzo sallallahu alaihi wa sallam da Ahlul Bait sun yi ta bayanin wayannan abubuwa din mai muhimmancin gaske a rayuwar ɗan adam, wanda babu wani mutum kowaye shi, tsoho ne ko yaro, mai jin jiki, musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, matuƙar ɗan adam ne wanda baya rayuwa irin wannan rayuwa ɗin. Sannan addinin mu mutakamili ne, cikakken addini ne, babu ɓangaren da bai taɓo ba. Idan addinin mu ya koya maka yadda zaka shiga banɗaki, ya kamata ka tsuguna a mazai, wani ɓangare ya kamata ka fi bawa ƙarfi, ɓangaren kafa kaza ko waccan kafa ɗin, sai abin da yake da alaƙa da haihuwar ɗan adam ne za a yi watsi da shi, ba zai yiwu ba. So al'adu na ɗan adam ya sa ba a tattauna wannan mushkiloli ɗin sosai. Muka ga cewa rashin tattaunawa, barin kashi a ciki baya maganin yunwa, saboda ko dai mutum ya nema addini ne ko ya tafi wajen addini. A wajen addini wanda zai ba da wannan karatun zai ba da shi ne daidai da tunaninsa da irin hadafin da yake da shi na rusa tarbiyya. Wannan kuwa shi ne za mu gani Turawa da Yahudawa sun kashe kuɗi sosan gaske wajen yaɗa fina-finan batsa da fasadi. A intanet yara suna downloading, ana sawa a wayoyi, ana yaɗa fasadi, wanda idan ba a koya ta makaranta ingantacce da koyarwa na musulunci ba aka ce za a koya, na farko duk abin da yake an ce maka fim ne, wasan kwaikwayo ne, ba gaskiya ba ne. Kyamara tana ƙara wa gishiri, tana ƙara wa miya gishiri. Duk abin da za a suranta shi jabu ne, ko da ma ba a yi magana akan haramcin shi a shari'ance ba, wanda haramun ne. To lokacin da mutum ya tsammanin cewa ta fina-finan batsa ne zai koyar da rayuwar saduwa a tsakanin shi da iyalansa, to abin da zai faru shine ya kawo kwarto cikin gidansa, ya kawo wa matar shi wanda ya fi shi gwaninta.
Don haka lokacin da ta ɗauki wannan surar na wannan kafin wannan bayahudan, fim kuma ya ƙara ziga yanayin yadda aka yi abubuwan da aka yi a wajen biyan sha'awa, to shi da ya zo rayuwar shi ta aikace ta gaskiya ba zai taɓa gamsar da ita kamar wancan ba. Don haka lokacin da ta saba kallon wancan fina-finan ba zan ba isa ba, abin da zai faru shine tana suranta wannan arnan a lokacin da suke saduwa da ita, sai ga ana haihuwan yara marasa tarbiyya. Wanda ma'aiki ya faɗa mana irin waɗannan hatsarin zunar ƙwaƙwalwa, zuna ta ƙwaƙwalwa. Shi yasa ake cewa ainihin kallo sahami ne daga cikin sahamin, wato kibiya ce ta shiga. So ya za mu kauce wannan shine za mu gani. Na yi wa ganganin su mufassal a darasin farko, amma da yake nan a Kano wannan shine zaman mu, za mu ƙara maimaita wasu kaɗan daga cikin hadisai domin mutane su san cewa duk bayanan da malaman da suka yi bayani akan rayuwar iyalin nan ba su suka fara ba. Musulmi sun yi ne bayan sun ji koyarwar musulunci tana kunshe da wannan bayanan a aikace. Misali, mun saba karanta waɗannan hadisan a dukkan zamanmu da muka yi in mun shafi wannan janibi din. Za mu maimaita don neman tabaruki kafin mu shiga darasin sosai. Za mu samu cewa a cikin Mahajjatul Baida, mujalladi na 3, shafi na 110, an ruwaito wanda Faidul Kashani ne rubuta Mahajjatul Baida domin ya zama sharhi akan Ihya Ulumuddin na Gazzali da ya rubuta shi. Mujalladi 4 ne, sai mai da shi 8, da bayani mufassal ya ƙara a hadisan da wannan ya kawo Gazali, sai ya hada dawa na Ahlul Bait. A cikin wannan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqa ahadukum ala ahlihi kama yaqa'u al-bahimatu liyakun bainahuma rasul, liyakun bainahuma rasul. Faqila wa man rasul ya rasul Allah? Faqala al-qiblatu wal kalam, al-qiblatu wal kalam. La yaqa ahadukum ala ahlihi, kada ɗayanku yayi auke wa iyalansa kama yaqa'ul bahima, kamar yadda dabbobi ke yin auke. Yaya dabbobi ke yi? Su suna zuwa ba zata ne. Liyakun bainahuma rasul. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ga wasu sahabbai, ya ce lalle ya kasance a tsakanin iyalin da mijin, tsakanin mata da mijin ya zama akwai dan aiki. Faqila wa man rasul ya rasulullah? Sahabbai suka ce waye dan aikin ya ma'aikin Allah? Faqala, manzo Allah ya ce al-qiblatu wal kalam, magana, kiss, sumbata da magana. Za mu ga yadda malamai za su fito da irin tasirin magana wajen ainihin sa wa mace sha'awa. Namiji bai cika tasirantuwa da magana ba, amma mace na tasirantuwa da magana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara wa wannan tun shekara 1400 da suka gabata. Kuma kiss dukan kun samu darasin da ya gabata, za ku ga yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kiss da irin tasirin shi hatta wajen ƙara garkuwar mutum. Duk mun karanta shi a darasin baya, ba zan maimaita. So nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a gabatar kafin maganar saduwa. A hadisi na gaba wanda yana nan a cikin bisan wannan littafin da muka ambata, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun min al-ajzi fi rajuli, abubuwa guda uku yana ɗaya daga cikin alamun gazawan namiji, ya zama ragwanci ga namiji. Wa thalith, bayan an kawo ɗaya na biyu, to na ukun su an yuqariba ar-rajulu jariyata fa yusibaha qabla an yuhadisaha wa yu'anisaha. Na ukun su shine an yuqariba ar-rajulu jariyata, namiji ya sadu da iyalansa, fa yusiba, ya biya bukatarsa, kamar yadda mafi yawan mutanen da kan yi. Zai zo ne shi ya ji sha'awarsa a waje, yana zuwa kawai kelanta na kilan bacci take ya kake kikaro lafi na sun sadikin kawai ta ci gaba da bacci. Sai ga an haifi dole shi sha'awar shi shi ke shi ya yi kiɗan shi, shi ya yi ne Shi rawansa. So manzo Allah ya ce in kana son ka ga ragwaye, ragon maza shine wannan. Rago gajiyayyen namiji shine wanda yake, shine ma yake cewa salis na uku, an yuqariba ar-rajulu jariyata, namiji ya kusanci matarsa, fa yusibaha, ya same ta, ya biya sha'awarsa, qabla an yuhadisaha, kafin yi magana da ita, wa yu'anisaha, ya kwantar mata da hankali, ya faranta mata rai. Wannan shine darasin da muke wanda za mu ya ake faranta wa mace ran, ya ake jan hankalinta, ya ake shigar mata da sha'awa, duka yana ciki. Wannan na son in nuna duk abin da muka za mu bayani. So manzo Allah ya faɗe shi a dunkule, malamai suka yi istinbatin shi, shine za mu karanta. Nan manzo ya ce mutumin da ya kusanci matar shi ba tare da wannan kamar ya yi mata fyaɗe ne, to wannan gajiyayyen namiji ne, ragon maza ne. So irin wannan saduwar ce take kyafar da mace, kaga ta tsufa da wuri, ai ta kallon sa a ga cewa ai wannan ba matar shi ce kuwa, kamar babbar yarsa. Haka maza suke wa mata, suke tsufar da su. Shi yasa an ka lura mafi yawan auren fari zai ga matar ta riga shi tsufa, alhali ya girme ta, kila ya bata shekara 5 ma. Haka ne ko ba haka ba ne? Me yasa? Saboda ita mace abin da ke mai da ita ɗanya jagab yarinya soyayya ne, da irin wayannan abubuwan da maza Allah ya faɗa wanda za mu yi bayanin sa, wanda mu kuma a wajen mu ba ma yi, ba ma ɗaukan shi da muhimmanci. Manzo yake cewa to wanda baya haka nan rago ne a cikin mazaje, ragon maza ne. Hadisi na gaba, akhraja fi mustadrak al-wasa'il, an fitar da shi a cikin mustadrak na wasa'il shi'a, mujalladi na 14, shafi na 221, an Imam Rida qal, Imam Rida yake bayani ya ma ya kamata namiji yayi wasa da matar. Yake cewa wala tujami'u imra'atan hatta tula'ibaha wa taksuru fi mula'abatiha wa tagmazu satiyaha, fa innaka in fa'alta dhalik ghalaba shahwatuha واجتمع ماؤها، لأن ماءها يخرج من ثديها، واشتهت والشهوة تظهر من وجهها وعينيها، واشتهت منك مثل الذي تشتهيه منها. Wannan Imam Rida daga cikin imaman 'yan Shi'a, jikan manzon Allah, ɗan Imam Sadiq, Imam Sadiq ɗan Imam Al-Baqir, Imam Al-Baqir ɗan Imam Ali Zain al-Abidin, Imam Ali Zain al-Abidin ɗan Imam Hussein, Imam Hussein ɗan Fatima Zahra yar manzon Allah. So kun ji silsila zahabiyya, yan gidan manzon Allah ga yadda suke koyar da mutane ya kamata ka zauna da iyalanka. So a addinin mu babu ƙauyanci. So aka samu wani ajan da can yana sukan irin wannan bayanin, to za mu kai shi gefe mu ce to bai fahimci menene addinin mu, saboda baka fi imamai tsantseni da ainihin menene ake ce mishi kawaici da kare kai ba akan al'amarin tattauna wannan ba matsa ba ne. Imam yake cewa wala tujami'u imra'atan, kakka sadu da wata mata taka, kowace irin mace ce, hatta tula'ibaha, har sai ka yi wasa da ita, wa taksaru fi mula'abatiha, ka yawaita wasannin, ya zama wasannin malamai sun yi bayanin cewa mafi karanci minti 15 kafin saduwa, daga minti 15 zuwa 20 zuwa 30 ya kamata a gabatar da wasa kafin saduwa. Wasan ya zama saduwar lokacin shi kaɗan ne, saboda daga wannan manin ya fita daga jikinta an gama ai saduwa. To shi ne faɗan ƙarshe, shi kaɗan ne, lokacinsa kaɗan yake buƙata. Abin da ake buƙata wanda ke haifar da lafiya da abubuwan da muka yi magana, mun yi magana a darasin da ya gabata, wanda za ku gani yana ma saduwan nan tana maganin ciwon zuciya, yana maganin ciwon siga. Sai da dai wasu na ce akwai wasu abokanai na masu fama da ciwon siga guda biyu, aminai na waɗanda muke aiki da su, na ce la'alla da za su ƙara mata da sun rage matsalar ciwon siga. To yana maganin ciwon siga, yana maganin ciwon ƙoda, duk mun karanta wannan a darasin da ya gabata. Yana maganin ciwon abin nan menene ciwon ɗauke numfashin nan, me ake ce mishi, asama. Yana haifar da abubuwa masu Kamar yadda yana sanya jikin mace ta samu fatar ta kullum ta dinga sabunta, ta dinga taushi, ta zama lafiyayya. Ka ga matarka bata ta muke ba, kaga duk ta fara wannan saba, alamun tsufa ya zo. Sannan yana haifar da kyan gashi, kaga gashi mai santsi, matarka ta zama gashin ta da can yana ta zubewa. Magani, amma wani irin saduwa ne? Irin saduwar da aka cika wannan sharadin. Dole sai an gabatar da wasanni, wasanni mai yawa kafin saduwa din. To irin wannan wasannin da ake yi, jiki dukkan wani gaba akwai abin da ake cewa tsigar jiki. Cikin jikin mutum akwai kowane gaba ta jikinka yana fitar da ne, yana shan iska kuma yana fitar da maiko. To wayannan gaɓoɓin, wayannan huje-hujen da suke jikin mutum, da za a sa tabaro za ka mamakin su, inda gashi ko ina a jikin mutum yake fitowa. To lokacin da ake wayannan wasanni din ake samun cazuwa, to mutane suna samun lafiya, mijin da mata dukansu. Training ne wanda ya fi kowane irin training, yana haifar da nishaɗi. Suka ce bukawar da zuciya kan yi a cikin lokaci kaɗan yana ƙaruwa. Wannan yawan bugun zuciya ne yana haifar mata da training wanda shi zai ba ta lafiya ko da yaushe. Dama kuma zuciya idan abin nan tana bugawa shine jini yake gudana a cikin jiki yadda ya kamata. So nan gurin Imam yake cewa wa taksaru fi mula'abatiha, ka yawaita wasa da matar taka. Bayan ya faɗa sai kuma ya zo yana nuna ma hanyar ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu keɓe magana sosai a kansa. Yake cewa wa tadmagu tadiya, ka dinga matsa nonon matar taka, ka yi wasa da mamanta. Ya ake wasa da mama za mu karanta shi. Fa innaka in fa'alta zalik, idan ka aikata haka, su malamai za su istinbat. Imam ana ya ce ka dinga mammatsa nononta a hankali. Ya ake yi? Malamai za su istinbat ya ilmance yaya. Ya ce idan ka aikata haka nan, fa innaka in fa'alta zalik, lalle ka in ka aikata haka, ghalabat shahawatuha, sai shahawarta ta rinjaya, wajtama'a ma'uha, sai ruwan ta tattaru, li'anna ma'aha yakhruj, saboda ruwan nata yana fitowa ne min sadiha, daga nonon nata. Nonon ne ke aika saƙon da zai tatso mamanta. Ba za ka je ka same ta ba dan shi ba. Wasu suna korafi matan su da tana amarya kai ni'ima, amma yanzu babu ni'ima. Shi ne ya kawar da ni'ima saboda baya yin abin da zai jawo ni'ima. Shi ne Imam yake cewa saboda nonon abin nan ni'imar yana bullowa ne daga gurin. Wa shahwatu tazharu, shahawa za ta bayyana min wajhiha, daga fuskarta, wa ainiha, da idanunta. Za ga idanta ya kada, fuskarta ta mammatse, tana ta matse ka, ta fara ta nuna maka cewa ta nuna. Za mu ga hanyoyin da ake bi kafin a isa zuwa ga wannan. Washtahad minka, ta yi sha'awa daga gare ka, mislal lazi tashtayihi minha, irin abin da kai sha'awa daga gare ta kafin ka sadu da ita sai ta kai wannan marhala. Amma muna yi, mafi yawan mutanen mu Hausa Fulani ba ruwan mu da wannan. So wannan dan manzon Allah ne, jikan manzon Allah ne, gidan manzon Allah ne, imami ne daga cikin imaman Ahlul Baiti, ke koya mana yaya ya kamata mu rayu rayuwar mu ta saduwa. Wannan ilimin jima'i. Saboda haka ya zo kuma a cikin Tahzibul Ahkam, mujalladi na 7, shafi na 411, su'ila al-imam as-Sadiq an an-nazar ila az-zawja wa hiya uryana. Wani zai samu Imam Sadiq ya tambaye shi, ya ce shi ya ibn Rasulillah, dan manzo Allah, shi ya halatta mutum ya kalli matar shi tsirara? Za a ji suna cewa ba a kallo, ba haka suke cewa ba, ko a yi tsuraici. Saboda haka zai ga mutum bai taɓa ganin duwawun matar shi ba, sun shekara 50 suna tare, ba a tsuraici. To wannan ba a addinin musulunci ba. Sai ka ji irin wannan da an kayyade su da haka, yanzu ba ya tsufa yana neman yan mata. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka amfana da halas daidai buƙatar ka ga halas, saboda ka kaucewa haramu. Shi ne don haka na kawo irin wannan, saboda mu karyata irin wannan masu da'awa ba za ka kalli tsaye matarka. Aka tambaye shi, ya ibn Rasulillah, shi ya halatta in kalli mata ta tsirara? Fa qala la ba'as bi zalik. Imam yake cewa kai ba laifi ga haka. Wa halil ladzati illa zat? Yace to me daɗin ba wannan ba?
Wahalin lazzati illa la me daɗin matarka ta yi maka tsirara, ta yi ma wawan zama ka ganta, sai dai ka dinga ganin ungozi ko ka kalla ablution, haramun ne wancan. So a nan gurin Imam yake cewa to me daɗin ba wannan? Eh, ya kamata mace ta san yaya ake tsiraicin, ba ta fito ta nuna mishi wani abu mummuna ba, ta nuna munin ya ƙara bayyana ba. A wannan ya kamata su kansu matan su sani akwai ɗan abin da za a sa kasiyatin ariyat, a nan ake yi. Ta sa tufafi amma tsirara ce ko ta ɗan yi mishi kwalelanka kwalelanka, ta zo ta yi mishi wani wayan zama, ta ɗaga cinya ɗaya ta ɗaura akan ɗaya, ɗaya ɗaya yana so ya leƙo amma an ɓoye wajen. System kada bari karuwai su zama su suke wannan, suke sace mazajen mutane. A'a, ya halatta ki wannan ki samu lada a gidan mijinki. Mace ta yi wa mijinta wannan saboda karatun na mata da maza ne. Shi yasa za ku gani, amma ba za a iya yin shi a gaban matan ba. Shi yasa ko a Gombe muka ce mata ba za su zo ba, yara ba za su zo ba. Amma su matan sun ya kamata su saurara saboda ya shafe su. Akwai abubuwan da sai sun taimaka wa mazan ne abubuwan za su tabbata. Yana nan a cikin littafin nan na Shahabuddin, sai Shahabuddin Husaini, littafin da ya sa mai suna Al'alaƙatul Jinsiyya, ya kawo wannan. Kuma ni ma na duba a Kafi na samu wannan hadisi din a cikin Usul Kafi. Yanzu haka in kana son shi zaka iya gani a nawa mujalladi 5 na 5, shafi na 496, wai abin nan da bakwai. A cikin wannan littafi yana na a cikin Kitabun Nawadir na Kafi, annahu su'ila al-Imam Musa al-Kazim alayhi salam, an tambayi Imam al-Kazim alayhi salam an taqbil qubul al-mar'a. Wani ya zo a cikin lura dai kamar Imam Kazim ya shekara 1300 da wani abu da suka gabata, baban Imam Rida. Wani ya zo ya ce, ibn Rasulullah, shi ya halatta mutum ya sumbanci gaban matarsa? Gaban mata malam. Wa aka tambaya? Imami ma'asumi, ba wai sai Imamu Khomeini ba, wanda ba su kai darajar kumban imami ma'asumi ba. Wayannan maraji'in dukkan da kuke gani muke ɗaukaka su, sukan ce da ruhi li turabi maqdami ilfida, Allah ka sanya raina ya zama fansa wa ƙasar da imami na zai taka in ya bayyana. Haka suke ji. To imamin aka zo ɗan Shi'a daga cikin mabiya Imam ya zo ya same shi ya ce, ya ɗan manzan Allah, shi ya halatta mutum ya sumbanci gaban matar shi? Inda laifi na irin wannan tambayi za a yi. Sai mu yau mun yi wannan magana din, wani jahili ya tsaya yana sukan mu a gefe da sunan shi'anci. Aka tambaye shi, ka je ka duba Usul Kafi, duba in kana da shi, in ba ka da shi ka zo ka samu a nan muna da shi. Da aka tambaye shi mai an san, fa qala la ba'as, ya ce ba laifi mutum ya sumbanci gaban matarsa. Wato ina son me yasa din na kawo wannan, saboda ku gane hatta irin wannan marhala din.